Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu na uku zai zo a zaɓen shugaban kasa na 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Nasir El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya kara sukar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda ya hasashen cewa shugaba Tinubu zai zo na uku a zaɓen shugaban kasa na 2027. A hiran da aka yi da shi a shirin Sunday Politics na Channel TV, El Rufa'i ya ce ya lissafa kuma babu hanyar da Tinubu zai ci zaɓen tun a zagaye na farko. Tinubu zai zo na uku a 2027. Na lissafa babu wata hanyar da zai yi nasara a zagaye na farko, in ji shi. Ya ce dole ne kowane ɗan Najeriya ya tambayi kansa, shin rayuwarka ta fi kyau a yanzu ƙarƙashin Tinubu? El Rufa'i ya ce babu wata alamar niyyar alheri daga gwamnatin yanzu, kuma mutane sun riga sun tantance gwamnati tun cikin 'yan makonni da hawan mulki. Dangane da kansa, ya ce baya sha'awar zama minista domin ya taɓa zama minista kuma baya buƙatar sake komawa. El Rufa'i, wadda a baya babban jigo ne a jam'iyyar APC kuma ya yi kamfen sosai don Tinubu a 2023, yanzu ya haɗa kai da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma tsohon ɗan takara Labour Party Peter Obi. Ya ƙara da cewa ba gwamnoni ke ba da nasara a zaɓe ba, al'umma ne. Ina cikin APC amma ban iya kawo nasara a jihata ba. Tinubu bai ci jihata ba, in ji shi. Ya kuma soki yadda gwamnati ke ikirarin kashe 'yan ta'adda, amma a zahiri ana ci gaba da ganin su kuma suna yawo akan titi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.